Iyaye ba su samu kwanciyar hankali ba, mu ma ba mu da kwanciyar hankali, tunda saboda yaran masu ƙananan shekaru ne da aka ɗiba. Sunana Fatsima Adamu Askira, Education Secretary, Askira Local Government. Bayanai dai akan ɗaukan yaran da aka yi a Musa Primary School, kuma Musa yana ƙarƙashin Askira Local Government. Gaskiya for now, tunda wannan abin ya faru on 15th of May, kawo yau ba mu da kwanciyar hankali. Iyaye ba su samu kwanciyar hankali ba, mu ma ba mu da kwanciyar hankali, tunda saboda yaran masu ƙananan shekaru ne da aka ɗiba. An kuma da gaskiya har ga Allah gwamnati tana iya yinta. Dan lokacin da abin ya faru ma an sake ƙara jami'an tsaro a yankin Musa, an sake kawo 'yansu 'yan banga daga neighboring local government ɗinmu, su ma sun zo sun bazama sun shiga cikin jejin nan. To be candid, ba za mu iya ce wani abu ba akan harkan security, sai kuma abin da muka jiyo daga wajen su daga baya. An riga an shiga jejin, amma muna nan muna jiran mu ji feedback me ake ciki. Kuma muna roƙon iyayen yara a ci gaba da yin addu'a, both Musulmai da Christian, a kuma yi azumi ana gaya wa Ubangiji. Shi wannan al'amarin ba na ƙarfi ba ne ko kuma na wani yaƙi ba ne, abu ne wanda ya kai a kai a wa Allah kuka, kuma Allah zai ji, mai jin kai ne. Kuma wa'annan mala'ikun yara ne ƙanana ne wanda ba su da ma zunubi a kansu, ba su san ma meye ma rayuwan ba, balantane su san me ake ciki. To Allah zai ga zuciyarmu ga bakinmu ɗaya, kuma Allah ya sa yaran nan kuma a same su a cikin ƙoshin lafiya, kuma a mai da su wajen hannun iyayensu lafiya ƙalau. Shine fatanmu.